Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai. Na marubuciya Hafsat Rano wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Har cikin gidan matashin saurayin ya raka shi. A'a Abu, saukar yaushe? Matar ɗan majalisar ta tambaya. Kafin ya bata amsa ta ga Affan fiye da shi. Gaida su ya yi, sannan Habu ya yi mata bayanin Affan. A take ta gane shi ne wanda Honorable ya kira ta ɗazu ya ce zai zo. Tabbar karɓar girma ta yi mishi, aka ba shi masauki mai kyau ya huta, inda gobe zai shiga sakatariya ya yi reporting. Washe garin tafiyar Affan sai ga Nana ta dawo. Kallon ta momi kawai take, yarinya kamar mai aljanu, haka ta shigo tana wani basarwa. Ko cikanki momi bata ce mata ba. Sannu da gida momi. Yauwa sannu, sai yau kika ga damar dawowa kenan. Ya haƙuri shine kawai abin da ta ce, ta ja trolley ɗinta ta wuce ciki. Ya haƙuri, momi ta nata ta kamar mai bitar kalmar. Yau na ce da bata haƙuri. Lalle abin da mamaki. Ta bai baki tai tana addu'a Allah ya shirye ta. Kan gado ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Takalmi ne mai shegen tsini a kafarta, amma bata damu da cire shi ba. Tunda suka rabu da Farhan a Lagos ta ji komai yayi mata zafi. Gashi dan flashin ɗin ma da yake mata yau shiru. Gaba ɗaya sai ta ji ta takura da rashin jinsa. Sai dai girman kanta ya hana ta kira shi. Tsaki ta ja a karo na biyu tana sake gyara kwanciyarta. Alamun shigowar text ta ji a wayarta wanda ya sa ta yi saurin jawo wayar. GT Bank ta gani rubuce akan sikirin ɗin wayar. Dogon tsaki ta ja ta kifa kanta tana jin wani iri. Wato maimakon ki tashi ki cire kayanki shine kika kwanta haka da takalmi ko? Wani na sai yaushe zaki yi hankali ne? Muryar momi ta karaɗe ɗakin. Miƙewa ta yi jiki ba ƙwari ta fara ƙoƙarin cire takalmin ƙafarta. Kwafa momi ce ta ajiye mata abincin akan bedside drawer ta juya ta fice. Tsakanin ɗa da mahaifi kenan. Wato duk irin fushin da iyaye suke ba su taɓa ƙin kulawa da 'ya'yansu. Ya Allah ka ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya da kyautata musu. Sai da ta gama yangarta ta shirya cikin doguwar riga mai duwatsu. Hango haske akan wayarta ta yi alamun kira ne ko text. Da azama ta ƙarasa bakin gadon, tana ƙarasa wayar na katsewa. Wani kululun takaici ne ya mamaye ta ganin sunan Farhan da ta yi saving da Mr. Naci. Zama ta yi tana jiran wani kiran nasa. Shiru-shiru ba alamun zai ƙara kira. Jiki a sabule ta zame ta zauna zuciyarta cunkushe. Wasa-wasa kwanan Farhan 3 bai kira Nana ba. Gashi ba da wani abin ya ba, abubuwa ne suka sha kansa da yawa. Ya shiga busy sosai da sosai, ba shi da isasshen lokaci. Shi yasa bai kira ta ba. Kuma abin ya shafi business ɗinsa ne. A tare suka fito da Na'im daga conference hall ɗin, kowannensu a gajiye yake. Wajen fakin ɗin motocinsu suka isa inda Farhan ya shiga ya ja suka wuce gida. Sai da ya huta ya sake duba wayarsa ko Allah zai sa ya ga Nana ta kira shi ko kuma ta yi mishi text. Jinjina irin halinta yake yi, san ba za ka gane inda ta sa gaba ba. Fasa kiran nata yayi, shi ma ya fice zuwa ɓangaren Hajiya. A ƙauyen Maɗaci kuwa, Aman ce ta ce, Ni ko Ramata ina sha'awar binki cikin gari wallahi. Kai anya kuwa za ki iya? Akwai wahala fa, ki bari kawai ranar da kasuwar rana take ci sai mu je mu ci kasuwa. Cikin gamsuwa Aman ta yarda tana Allah Allah ranar kasuwar ta zagayo. Ranar Juma'a shine ranar da kasuwar rana take ci. Tun da sanyin safiya mutane suke fara shigowa daga ƙauyuka cikin shiga ta alfarma don cin kasuwa. Rumfuna burjik, kowa yana ƙoƙarin kasa kayansa. Duk wani abu da mutum yake nema zai same shi ranar. Ɓangaren 'yan kayan miya daban, masu kayan abinci irin su shinkafa, maiwa, akca, gero da sauransu su ma ɓangaren su daban. In ka koma ɓangaren su barkono, citta, kanumfari, su ma ga su nan ɓangaren su daban. Ko me kake nema dai gashi nan burjik a kasuwa. Kai abin sai wanda ya gani. Sannan wani abu da zai ƙara burge ka da garin shine ranar Juma'a duk wani gida da ka je zaka samu an yi tuwon shinkafa, miyar taushe da nama. Wasu har da man shanu. Wannan al'ada ce tun iyaye da kakanni.
Abubuwan dai kan da ake yi a wannan rana ba za su lissafu ba. A ƙofar gida Isu ya faka mashin ɗinsa suka fito. Ramata ce ta hau tsakiya cikin shigar Fulani, sai Aman ta hau bayanta. Ita ma cikin shigar tasu har da ɗige-ɗige a fuskarta. Sam Isu ba haka ya so ba, ya so a ce Aman ce a tsakiya, amma ba halin magana. Kasuwa ta cika ta batse, mutane kowa yana harkar gabansa. Gefe suka samu suka ajiye ƙwaryarsu. Nan tun a hanya Isu ya yi musu juye ya ba su kuɗin. Cikin kasuwa suka kutsa suna kallon yadda kasuwa take ci gwanin ban sha'awa. Duk inda suka gifta sai an kalle su ganin irin kyan da Allah ya ba su. Dukkansu ba baya ba, sai dai kowace da yanayin kyawun da Allah ya bata. Yamma liƙis sannan suka gama yawonsu cikin kasuwar. Abubuwa da yawa suka siya suna ta murna. Gidan yayar Isu ya kai su suka gaisa da matar, sannan suka ɗau hanyar komawa gida. A ɗaki suka baje suna kallon abubuwan da suka siyo. Sosai abin yake burge Aman, sai murmushi take ƙasa-ƙasa. Cikin dare barci ya ƙaurace wa idonta, abubuwa da yawa sun faru a rayuwarta wanda ba za su misaltu ba. Farkon rayuwarta a gidan Abi, gidan Hajiya Batul zuwa ta Najeriya. Da fuskar Farhan wanda ba za ta manta ba. Juyi tai tana tuno envelope ɗin da ya Muhsin ya bata. Ta manta a gidan su Affan. Fuskar mahaifinta da ke jikin hoton ne ke mata yawo a ƙwaƙwalwa. Hoton shine kaɗai burinta na neman mahaifinta. Amma ina, ta haƙura har zuwa lokacin da za su gaji da zama da ita su ma. Duk tunanin ta bata taɓa kawowa haka Kano take da girma ba. Ina ma za ta fara neman wanda bai san ma tana a cikin duniyar ba. Haka dai ta juyi har aka kira sallar asuba bata samu ta rintsa ba. Miƙewa dai ta tashi Ramata sannan ta fice don yin alwala. Zaman Affan ba ƙaramin daɗi yake masa ba, duk wani arrangement ya gama yi. Monday zai fara zuwa duty a wata government secondary school. Suna waya da Momi tana ƙara ƙarfafa masa gwiwa. Cikin shigar kayan NYSC ya fito, kayan sun karɓe shi sosai kamar dan shi dama aka yi su. Habu ya tarar yana ƙoƙarin ƙwanƙwasa mishi ƙofa. Musabaha suka yi sannan suka fita suna taɓa hira har suka ƙarasa makarantar. Daidai lokacin ana assembly, hakan ya ba principal damar gabatar da shi. Ihu da tafi kawai ake, musamman ma 'yan mata sun ga handsome. Wani irin daɗi yake ji a zuciyarsa duba ga yadda malaman da ɗaliban suka karɓe shi. Waje aka ba shi domin ya gabatar da kansa, amma ganin irin nutsuwar da ɗaliban suka yi ya sa shi dakewa ya fara magana. Cikin ƙwarewa da harshen Turanci ya gabatar da kansa. Habawa jin irin Turanci, zo ka ga yadda malamai da ɗaliban suka saki baki da hanci suna kallon shi, ya yi matuƙar burge su. Duk irin dakewar zuciyar Nana ba sai ta zama wata iri, ba wannan ajin ba jin kai, tunaninta ɗaya me yake damunta. Sam ta kasa sukuni, amma sai dai ta kasa yarda da abin da zuciyarta take faɗa mata akan Farhan. Ƙasa ta sauko ta samu Momi a kicin tana yanka karas da green beans. Saman firij ta samu ta haye ta miƙa hannu alamun Momi ta bata plate ɗin hannunta. Mamaki kwance fuskar Momi da ma duk masu aikin da ke cikin kicin ɗin. Samun kanta ta da sakin murmushi tana addu'a Allah ya sa addu'ar ta ce Allah ya amsa mata. Sakan mata ta yi ta koma gefe tana kallon yadda take aikin cikin yanga. Sai da ta ɗau wajen minti 30 sannan ta gama. A ranar duk aikin kicin ɗin da ita aka yi, sai dai bata ce wa kowa ƙala ba. Zaune take a bakin gado tana taje kanta. Jin an murza handle ɗin ƙofar ya sa ta mayar da hankalinta don ganin mai shigowa. Momi ce ta shigo, fuskar nan ta ɗauke da murmushi. Dan gaskiya Nana ta faranta mata rai yau sosai. Sannu Momi, yauwa sannu Nana. Ana aikin gyaran kan ne? I Momi, ina ɗan gyara shi ne. Ok to kawo in ƙarasa miki. Ba musu ta miƙa mata kum ɗin ta ci gaba. Zama Momi ta yi sosai ta kwantar da ƙafarta, hakan ya ba Nana damar ɗora kanta akan ƙafar Momi. A hankali ta shiga jan gashin suna taɓa hira sama-sama. Sai da ta gama gyara mata kan sannan ta bar ɗakin tana tunanin abubuwa da yawa. Har cikin zuciyarta ta ji daɗin yadda Momi ta bata lokacinta sosai. At least ta rage mata tunanin da ke damun zuciyarta. Da daddare ma ɗakin Momin ta tafi. Hira suka yi sosai sai wajen 11 ta baro ɗakin tana addu'a Allah ya sa Farhan ya yi mata test. Miss call ɗinsa ta gani guda uku.
Cikin tashin hankali ta shiga neman lambar shi. Lokaci na farko kenan a rayuwarta da za ta kirawo wani. Ji ta yi jin lambar ta yi busy, alamar yana waya. Shi ne abin da baturiyar MTN take faɗa mata. Tsaki ta ta ajiye wayar a gefe tana jiran kiransa don ta san ya ga kiran nata. Shiru-shiru kamar an shuka dusa, ba kiran Farhan ba dalilinsa. Haka ta ƙaraci zaman jiranta, ta haƙura ta yi barci cikin ƙunci. A daidai lokacin kuwa Na'im ne ke ta faman waya da budurwarsa a wayar Farhan. Gaskiya man ka rainan wayo, ta wayar tawa kake soyayya da wata? Ɗaga mishi hannu ya alamun baya son baby ɗinsa ta ji. Ganin wayar tasa ba ta ƙare ba ce ya sa Farhan ya hau kwamfutarsa ya shiga aiki. Sai da Na'im ya gama waya ya waiwayo yana murmushi. Farhan ya ce, da Allah malam ɗan rainin hankali, a gabana kake wani soyayya har kana wani maƙe murya. Ƙyalƙyalewa da dariya Na'im ya ce, haba bro, kai ma sai ka ce wani ɗan zamanin da, kai wallahi baka waye ba. Yi na ji ban waye ba, ba ni wayata malam. Allah ya baka haƙuri, credit ɗina ne ya ƙare kuma na kasa saya ta banki, shi yasa na ɗauki wayarka na kirawo. Wani ko wata ya kirawo ka? Ya ce ba ni na gani. Yana ƙoƙarin danna wayar fusgewa Farhan ya yi ya fice zuwa falo yana tsaki. Dariya Na'im ya wuce toilet don watsa ruwa. Ganin Nancy sunan da ya mata saving ya sa shi sake kallon wayar. Idan yana so ya tabbatar, Nana ta kira ni? Lalle za a yi ruwa da soyayyen kifi. Har ya fara dialing ɗin lambar nata sai kuma ya saurin katsewa don ya san yanzu ta yi barci. Asuba na yi Nana ta miƙe don dama ba wani daɗin barcin take ji ba. Duk irin abin ta bata wasa da sallah, akwai himma wajen sallah. Wayarta ta fara jawowa a tunaninta za ta ga miss call ɗin Farhan. Ganin babu ya sa ta ajiye wayar a kasalance ta shiga ban ɗaki. Wajen 7:30 ta sako ƙasa, gidan shiru ba wanda ya tashi. Zama ta ta shiga daddanna wayar ta, zuciyarta babu daɗi. Ta riga ta gama yankewa kanta son Farhan take. Tsoronta ɗaya Allah ya sa ba da budurwarsa jiya yake waya ba. Wani tausayin kanta ne ya kama ta. Ganin zaman ya ishe ta yasa ta faɗa kicin ta shiga haɗa breakfast mai rai da lafiya wanda ta koya a wani gidan koya abinci. Ƙamshi ne ya fara tara hancin Momi. Da mamaki ta bi hanyar ƙamshin har kicin. Nana ce tsaye tana ƙoƙarin buɗe oven. Ƙamshin girkin ne ya sa Momi ta lumshe idonta. Me zan gani? Momi ta tambaya, ɗauke da murmushi akan fuskarta. Ina kwana Momi? Lafiya lau Nana. Ke ce a kicin da safe haka? Ni ce Momi, ki je falo ki zauna, yau ni ce zan yi serving ɗinki. Ba musu Momi ta juya ta koma hanyar falo. Sai da suka ci suka yi nak, sannan suka shiga hirar duniya wanda duk a cikin hikima Momi take ƙara yi mata nasiha da koya mata dabarun zaman duniya. Wayar ta ce ta fara kuka. Ai har da tuntuɓarta wajen saurin tafiya ɗaki saboda kar wayar ta katse. Hi ta ce bayan ta kara wayar a kunnenta. Hello ‘yan mata, kin tashi lafiya? Lafiya lau ta faɗa a cikin muryarta ƙasa-ƙasa. Hira suka yi wanda ya mantar da ita ɓacin ran da ke ciki. So take ta tambaye shi ta kira jiya ta ji busy, amma san ba ta da wannan bakin. Samun kanta ce da tambayar sa yaushe za ka shigo. Bayan ta faɗa masa ta dawo daga Legas ɗin. Wata irin ƙara ya ce, yau ni ake son gani kuma? Lalle na ciri tuta. Nana tana son gani na. Ok, bari na ga zuwa yamma in na fito daga ofis. Kunya ta ɗan ji sannan suka yi sallama. Farin ciki sosai take yi bayan ta dawo wajen Momi. Kasa controlling ɗin kanta ta yi. Nana, me ke damun ki ne? Ta ji muryar Momi. Shiru ta yi tana tunanin me za ta ce ma Momi. Ya kika yi shiru? Ki saki jikinki, ni ma ki saki jikinki, mahaifiyarki ce fa, baki da wacce ta fi ni. A hankali ta bawa Momi labarin haɗuwarsu da Farhan har zuwa yanzu da suka yi waya. Abu ɗaya ta ɓoye mata na san da take mishi. Dama ita rayuwa duk abin da kake ganin ka fi ƙarfi, to wallahi shine yake zuwa ya fi ƙarfinka. Shi yasa kullum nake ƙara nuna miki illar wulaƙanta mutane. Na ji daɗi da kika gane kuskurenki. Nasiha Momi ta yi mata sosai.
Da yamma Farhan ya zo, hira suka yi sosai, sannan ya tafi yana mamakin canjawar da Nana ta yi lokaci guda. Safiya ce mai cike da ni'ima, iska ce tsaftatacciya irin ta ƙauye mai daɗin shaƙa, kasancewar babu wasu cunkoso ko ababen hawa. Ranar garin kawai zaka kalla ka san cewa lalle sanyi yana gab da baƙuntar su. Aman ce ta fito tana gyara ɗaurin zani wanda Ramata ta koya mata, shi ma da ƙyar ta koya. Ji ta an kwashe da dariya, da sauri ta waiwayo. Ramata ce da Nafi tsaye suna mata dariya. Nafi ce ta fara tsaye da dariyar sannan ta ce, "Wannan irin ɗaura zani haka Aman, kalli fa ki gani duk yayi bakin kaza." Dariya suka ƙara kwashewa gaba ɗaya har da Aman ɗin, wanda sai a sannan ta lura da yadda ɗaura zanin ya yi. Gyara mata suka yi sannan suka ɗunguma zuwa babban garken shanunsu inda yake can gaba da gidajensu. Cikin garken suke ƙara shiga sosai suna tsallake kunya-kunya. Kana kallon Aman ka san a tsorace take. Ramata kallonta take kawai kamar ta yi dariya don ganin irin firgicin da yake kan fuska Aman. "Masha Allah, yanzu Ramata duk wannan shanunku ne?" Aman ta faɗa lokacin da suka isa wajen shanun. Dariya Ramata ta ce, "Aman kenan, waɗannan shanun ko kaso ɗaya cikin shanun da muke da su baki gani ba. A lokacin da kika zo an riga an tafi kiwo da su kudu. Wanda dab yake da dawowa don kan aƙalla ya yi wajen wata 2 da tafiya." Jinjina kai kawai Aman take ba tare da ta ce komai ba. Ƙarasawa suka yi har gaban shanun, ga karnuka nan sai faman zagaye suke yi. Zallan madara ƙaramin ƙanin Ramata ya tatso musu cikin ƙwarya. Gefe suka samu ƙasan wata bishiyar mangwaro suka shanye kayansu sannan suka shiga hirar gwanin ban sha'awa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.